Fi an yantaqilu min al-mahshar ila al-hisab. A nan gurin abin da ake nema shine a tashi daga wannan matsaya a je fagen hisabi. Duk fa ba a san ba ma hisabi ba. Wa hadhihi hiya shafa'atul uzma. Wannan ita ce ash-shafa'atul uzma allati faddalahu Allah biha 'ala al-khalq, wanda Allah ta'ala ya fifita manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi alal khalqi kaffatan, akan dukkanin halitta. Ba mai wannan sai shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Cikin dare to ka tsaya ka yi tahajjud, ka tsaya ka yi sallah, ka tsaya ka ba da ƙoƙarinka. Nafilatan lak, wannan nafila ce taka. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Allah Ubangijinka ya kusa ya tadda ka ya baka matsayi al-mahmud, abin yabo, abin ciccibawa, abin girmamawa, shine shafa'atu. Al-maqamul mahmud, wannan maqamal mahmudan da Allah ya faɗa, to shi maqamul mahmud ɗin nan huwa shafa'atul uzma, shine wannan ceto babba. Wa fi du'a alladhi yuqalu ba'da al-azan, in ba a manta ba a cikin addu'an da ake yi bayan kiran sallah, ai ana cewa ati Muhammadan alwasilata wal fadila. Ya Allah ka ba wa annabi Muhammadu alwasilata wal fadilata, ka ba shi wasila, ka ba shi fadila. Sai ka ce wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adta, kuma ka tashe shi da rank na maqamal mahmud, a bashi wannan matsayi allazi wa'adtahu, wanda kai masa alƙawarinsa ya Allah. Wannan rank ɗin shine ash-shafa'atul uzma. To bayan shi sallallahu alaihi wasallama, wa kazalika yashfa'u min ahli al-kaba'iri min al-umma. Bayan nan zai sake yin ceto min ahli al-kaba'iri min al-ummati, ga mutanen da sun ka zo wurin Allah suna da manya-manyan zunubi. Yashfa'u fihim sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wasallama zai cece su. Imma Allah ya dukulu nara wa imma an yukhraju minha idza dakhalu. Ko dai ya cece su saboda tun farko kar su shiga wutan, ko kuma bayan sun shiga wuta ya cece su ta ɓangaren ya nemi Allah ya fidda su daga cikin wutan, saboda suna ɗauke da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa yashfa'u fihim sallallahu alaihi wasallam. Manzon tsira manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai cece su. Wa hadhihi laysat khassatan bihi, amma wannan nau'iya na ceton ahlul kaba'iri ba shine kadai zai yi ba. Fa huwa yashfa, shi zai yi, wa jami'ul anbiya'i yashfa'un, dukkan sauran annabawa ma suna nan tare da shi akan wannan, su ma za su yi ceto. Wal awliya yashfa'un, waliyai ma za su yi. Wal afraqu wa hum alladhina matu sigaran yashfa'una fi ahli al kaba'ir. Da kuma afraq, suwaye afraq? Su ne waɗanda sun ka mutu suna yara ƙanana, su ma za su yi ceto, za su ceci waɗanda suke zo gaban Allah da manya-manyan zunubi. Shi yasa ya zama cikin al'adarmu za ku ga an yi rasuwa yaro ɗan ƙarami sai ce Allah ya sa masu ceto. To wannan aƙida ya ‘yan uwa, khilafan lil jahamiyyati wal mu'tazilati wal khawarij, Saɓanin aƙidar Jahamiya kenan da aƙidar Mu'tazila da aƙidar Khawarij. Su Mu'tazila, ko in ce su Jahamiya da Mu'tazila da Khawarij, suna ganin ba wani abu wai shi ceto, la haula wala quwwata illa billah. Su waye Jahamiya? Mutanen Jaham ibn Safwan. Su waye Mu'tazila? Mabiya Wasil ibn Ata. Su waye Khawarij? Khawarij humul ladhina yakhrujuna anil a'immatil muslimuna bisayf. Khawarij wasu al'umma ne waɗanda suke tawaye wa jagororin musulmi bisayf, su ɗauki takwabi ko su ɗauki bindiga su ce shugaba bai yi daidai ba, don haka a fito titi ko a koma bayan gari a yaƙe su, kamar dai in abin da ya faru da mu baya na Boko Haram ko. Wa yashquna asar ta'a, suna cewa su ba za su yi biyayya ba, ba sa tare da shugabanci. Wa aidan alladhina yukaffiruna almuslima bil kaba'ir, har ila yau daga cikin laifuffukan su ko aqidan su, yukaffiruna almuslim, suna kafirta musulmi bil kaba'ir allati duna shirk, saboda kabira wanda bai kai shirka ba. Sai ai kun yadda da tsarin demokradiyya, demokradiyya kafirci ne, don haka ne kuma kun zama kafirai. Kun yadda da abu kaza, tunda haka ne kuma kun zama kafirai. Sai a tare jininku ya halatta, dukiyanku ya halatta, ‘ya'yanku sun halatta, matanku kaza kaza, a koma jeji ana karkashe mutane. Muna da experience akan wannan ko? Ha'ula'i kumul khawarij, wayannan su ake kira khawarij. Summu khawarija, an kira su khawarij ne li'annahum kharaju anil mashru', domin sun fita fit, sun bar abin da Allah ya shar'anta, sun shiga wani abu daban. Wa kharaju ala waliyil amr, kuma sun fita bisa da'a, sun fita fit, ba ruwansu wa da'a wa waliyul amr, ba ruwansu da da'a wa shugabanni. Wa shaqqu asatta, mana sun raba kan jama'a. Ha'ula'i yanfuna shafa'a, su ma suna cewa ba ceto. Eh? Jahamiya ba ceto, Mu'tazila ba ceto, Khawarij ba ceto. Wa yaquluna, suna cewa man dakhala an-nara la yakhruju minha, duk wanda ya shiga wuta ba zai fita ba. Wa yastadilluna bi qawlihi ta'ala, suna kafa hujja da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma hum bi kharijina minan nar, suna cewa ai Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minan nar. Daga cikin dalilansu, bari mu fita kaɗan daga littafi ko? Daga cikin dalilansu akwai alistidlalu bi ayati nafi shafa'ati anil kuffari wa zalimi, suna kafa hujja da ayoyin da ta kore shafa'a wa kafirai, ta kore shafa'a wa azzalimai. Kamar faɗin Allah ta'ala da yake cewa malin zalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Ai azzalimai ba su da wani masoyi, ba su da wani mai ceto wanda za a yi masa biyayya a bashi ceton, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Gafiri aya na 18. Sannan da faɗin Allah ta'ala da ya faɗa a cikin Suratul Mudaththir, da Allah ta'ala ke cewa fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i, Ceton mai ceto ba zai amfanar da su waɗanda an ka ceton ba. Sannan suna kafa hujja da ayar da take cikin Baƙara 44, inda Ubangiji Ta'ala ke cewa: "Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'atu." Ku ji tsoron wata yini wacce la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba za ta iya tsinana ma wata ran komi ba, wala yuqbalu minha shafa'a, kuma ba za a karɓi cetonta ba ko da ta yi. Haisu yafhamuna hadhihi al-ayat ala umumiha, su suna fahimtar wannan ayoyin fahimta ne na cewa ya haɗa da musulmi, mumini da kuma kafiri da azzalimi. Ai ash-shafa'atu li ahli adh-dhunubi min ahli adh-dhunubi min al-muslimin, ma anna ahli as-sunnati yarudduna bi anna hadhihi al-ayati khassatun bil kuffar. Su anasu suna ganin wannan aya ta shamale da kafirai da musulmai, tattare da cewa ahli sunna suna gaya musu a'a, wa'annan ayoyi ya shafi kafirai ne kaɗai. Abu na biyu, ta'akidu adlillah wa istiqlaliyatil jaza. Su suna cewa ai idan ka ce za a yi ceto, kaman ka ce Allah ma ba adali ba ne. Ya'tamidu al-mu'tazila ala mabda'i al-wa'd wal wa'id, haythu yarawna anna Allah aw'ada al-ussata bil azab wa la yajuzu naqdi wa'idihi bis shafa'a. Ash-shafa'atu tanaqudu adlillahi li'annaha qad tufdi ila adami iqabil muznibina mimma yud'ifu mabda al-mas'uliyyah al-fardiyya. Suka ce ai idan aka ce za a yi ceto, kamar an ce Allah ba adali ba ne, saboda Allah ne ya tsoratar, ya ce zai azabtar da waɗanda sun ka saba masa. Kai kuma yanzu waɗanda suka zo gaban Allah ɗin da tarin zunubi, ka ce a ranar tashin kiyama za a cece su a fidda su daga zunubi. Ya zama kenan ai an takura ma waɗanda suka yi ɗa'a, ba musu adalci ba. Kun ga matsalolin da ake magana na shigo da ƙwaƙwalwa ko cikin al'amarin Allah. Duk za mu karanta abin da suke faɗa, sai mu karanta ansan da Ahlus sunna suka ba su. Abu na uku, inkarul ahadisi sahiha aw ta'wiliha. Daga cikin abin da suke gina aƙidarsu a kai ta ƙin ceto ɗin nan, akwai inkarul ahadisi sahiha, musun hadisai sahihai, aw ta'wiliha, ko kuma yi musu tawili, su musu wani fassara daban. Ɓata, dukkan ɓata yana ginuwa ne akan inkarin hadisai sahihai. Har yanzu abin da muke fama da shi kenan a ƙasar nan a yau. Haka ne ko? Kar ku manta da kes ɗin Abdul Jabbar. Kar ku manta da wani wanda ya fito jiya ko shekaran jiya ko wancan satin, yana ƙoƙarin ya yi ta'ayidin, ya tara, ya sake bunno, ya bunkulo da abin da aka riga aka rufe shi aka wuce wajen. Shine mara wa Abdul Jabbar baya. A ƙarƙashin me? A ƙarƙashin ɓatan inkarin hadisi sahihi. Duk musulmi ahlus sunna, idan hadisi ya inganta, bai da ta cewa. In dai har hadisi ya inganta kuma kana da ja, ya zama kana da ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka kawo hadisi bai maka ba, content ɗin hadisin, to.
To ƙoƙari za ka yi ka nuna mana cewa da gaske annabin bai faɗi wannan maganan ba ta hanyar dirasan isnadin zancen. Haka ne ko? Amma sai ka ajiye bayani akan isnadi, sai ka zo kana ɗauko matanin loma-loma, kana amfani da hankalinka wurin warware su. Wannan kaman annabin ne ya faɗa ka ce ban yadda da wannan ba. Kuma manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana hakan zai faru, domin ya ce ya kusanta mutum ya zauna a kan kujeransa, a zo masa da hadisi a ce ga hadisi kaza, annabi ya ce kaza, amma sai ya ce kai ku raba ni da wannan maganan, kafana kitabullah. Haka sallallahu alaihi wasallam ya ce mu littafin Allah ya isa mana. Kaga yanzu muna ciki. Allah ya sauka. A inkarin da suke yi na hadisai da sahihai shi ya ja musu wannan. Ba'dul firaq misl al-khawarij wal mu'tazila, firqa kamar irin su khawarij da mu'tazila, yudaifuna ahadith ash-shafa'a wa yu'awwilunaha, suna raunana hadisan ceto ko su musu ta'awili, ka qaulihim. Daga cikin misalin abin da suke na tawili shine cewa da suke inna shafa'ata maqsuratun ala ziyadati darajatil mu'minina faqat la ikhrajil usati minan nar, cewa ai shafa'a kawai ya takaita ne a ƙara darajar muminai, kamar annabi zai yi roƙo ne a ƙara daraja, a ƙara lada, a ƙara matsayin muminai, ba wai masu laifi a fidda su daga wuta ba. Allah ya tsare. Wannan magana da suka faɗa, suna faɗan wannan suna kafa hujja da abin da ba abin kafa hujja ba. Yastathnuna ba'd ar-riwayat mislu shafa'atu an-nabi li Abi Talib bi hujjati annaha khassatun bi halati al-istisna'iyyati la tunkar. A daidai lokacin da suke faɗan wannan, amma sai suna ce banda ceton da annabi zai yi wa Abu Talib. Sai suna cewa annaha khasatun bi halatin istisna'iyya la tatakarrar, wannan wani abu ne na daban. Amma ka ce dukkan masu laifi za a cece su, suka ce ba haka ne ba. Abu na huɗu, rabtul fikratu tawassuti bayna Allah wal abd. Suna ƙin fikra na at-tawassut, cewa wani zai zo ya shiga tsakanin Allah da bayinsa. Suka ce idan kuka ce za a yi ceto, kaman ka ba da dama kenan wani ya zo ya shiga tsakanin Allah da wa da bawansa. Suna cewa annal ibadata yajibu an takuna khalisatan lillahi duna wisaq, cewa ai ibada dole ne ya zamana an yi ta dan Allah ne kadai, ba za a ba da dama ma wasu 'yan shiga tsakani su shigo ba. Fa talabu shafa'ati minan nabiyyi aw minas salihina ba'da mautihi yu'tabaru shirkan aw biɗa. Naka sai suka ce ka nemi ceto, ko ka nemi ceton annabi, ka ce Allah ya sa annabi ya cece mu, ko ka nemi ceton wasu salihai, ai wannan shirka ne, bayan su ɗin sun riga sun mutu. Suka ce ash-shafa'atu fid dunya mislu tawassul bis salihin. Suka ce ceto a duniya kamar tawassuli ne da mutanen ƙwarai, za ka yi tawassuli ne da su in suna raye, amma in sun riga sun mutu ba za ka yi tawassuli da su ba. Na haka suka ce haka ne ma ceto da annabi zai yi, to tun yana in yana raye ne za ka je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka nemi Ya cece ka ko ya maka addu'a ko kaza ko kaza, amma in ya riga ya rasu, to kar ka sa tsammanin wai zai zo ya amfanar da kai kuma ranar tashin kiyama. Amma muna gane wannan? Sannan al-i'timadu ala nususil wa'idil amma, suna kafa hujja da nassosi na Qur'ani waɗanda suke gwada narkan azaba wa masu laifi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama. Wanda ya kashe mumini da gangar, sakamakonsa jahannama. Ko kuma kun zo kun ce za a yi ceto a ceci masu laifi, to in wancan laifinsa akwai kashe wani mumini da ya yi da gangar fa? Muna jin wannan zance? To a taƙaice, kada in ta ci gaba har in kawo rikitarwa, baran ce kuma wani raddi ko wani ansa aka ba su. To radda Ahlus sunnati ala hazihi alhujaj, Ahlus sunna duk sun markaɗe wayannan dalilan nasu. Na farko, at-tafriqu baina shafa'atil kuffar wal mu'minin. Akwai bambanci tsakanin ceton kafirai da ceton mu'minai. Al-ayatun nafiyatu lish-shafa'a khassatun lil kuffar ko lil kafirin. A gane cewa duk ayoyin da zaka karanta waɗanda sun ka kore ceto, ana nufin ceton kafirai. Eh? Wa ammal mu'minun, amma su mu'minai, fa yashmiluhum qawluhu ta'ala. Abinda zai shafe su shine faɗin Allah ta'ala da yake cewa: wala yashfa'una illa liman irtada. Dukkan masu ceto ba za su ceci komewa kowa ba illa liman irtada, sai wanda Allah ya yarda a cece shi. Kaga ashe za a yi ceto kenan, amma za a ceci wanda Allah ya yarda a cece shi. Waye Allah ya yarda a cece shi? Shine mu'mini. Allah ya faɗi wannan a cikin Suratul Anbiya. Abu na biyu, aljam'u bainan nusus. An haɗa tsakanin nassosi ne guda biyu wanda la ta'aruda bainal wa'idi wash shafa'a. Ai babu wani gware tsakanin ayoyin da suka nuna narkon azaba da kuma ayoyin da suka nuna shafa'a. Li'anna shafa'ata mashruqatun bi iznillahi wa ridahu anil mashruqila. Saboda ceton ai dama an sharɗanta shi da cewa sai Allah ya ba da izini a yi ceton, kuma sai wanda ya ga dama za a ceta. Abu na uku, al-ahadisul mutawatira, hadisai masu yawa waɗanda sun ka zo sun ka tabbata cewa, suka tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ceci ahlul kaba'ir. Kaga ahli suna sun kawo aya daga, sun kawo hujja daga Qur'ani, sun kawo hujja daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali irin wannan hadisai shine hadisin da Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi sun karwaito, inda annabi yake cewa: shafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati. Wato mana ceto na ga ahlul kaba'iri min ummati, waɗanda suka aikata manya-manyan zunubai daga cikin al'umma na, ceton gaskiya ne. Fa man lam yu'min biha fa lam yakun min ahliha. Wanda ma bai yarda da ita ba, to ba za a cece shi ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Koma littafi. Malam ya ce, naqulu, sai mu ce ma Mu'tazila da Jahamiyya da Khawarij, hazihi fil kuffar, wayannan abin da kuke faɗi na cewa ba za a yi ceto ba, to ana nufin ba za a ceci kafirai ba ne. Fal kuffaru la yakhrujuna minan nar, tabbas kafirai ba za su fita ba daga wuta. Fa amma shafa'atul maqsuda huna, amma ceton da ake nufi a nan, fa hiya fi ahlil imani min ashabil kaba'ir, ana nufin ceto ne ga masu imani daga cikin waɗanda suke aikata kabira. Fa hiya thabitatun, Wannan nau'iya na ceto tabbas tana nan. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Wane ne wannan wanda ya isa yayi ceto a wajen Allah? Ba wani wanda ya isa ya ceto illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Dalla ala annahu iza azina, kenan wannan ya nuna cewa ashe Allah in ya ba da izini, yashfa'u ahadun illa, za a samu wanda zai ce. Kazalika qauluhu ta'ala, haka nan faɗin Allah da yake cewa: wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Da yawa daga cikin malakin fis samawati, mala'iku da suke cikin sama, wanda la tughni shafa'atuhum shay'a, duk ceton da za su yi ba zai amfanar da komi ba, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan Allah ta'ala ya ba da izini kafin duk wani wanda zai ceto ya yi ceto kuma ta amfana. A hakan ma in an yi ceton, za a ceci ne liman ya sha'u, ga wanda Allah ya ga dama, wa yarda, Allah ya yarda a cece shi. Shi ya sa ma ake son in za ka nemi ceton, ka roƙi Allah ne ya sa sunanka a list ɗin wanda Muhammadu zai cece su. Sallallahu alaihi wasallam. Ai mun gane abu. Kai in za ka roƙi ceton, ka roƙi Allah ya sa sunanka a list ɗin wanda za a ceta, saboda in an zo ceton ba za a ceci kowa ba sai wanda Allah ya ga daman a ceta. Allah ka dacar da mu, Allah ka sanya mu cikin ceton Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hazihi fiha sharta shafa'a. Kenan a cikin wannan aya ya ƙunshi sharɗoɗi guda biyu na ceto. Na ɗaya, ya azanullah, haza sharɗul awwal, Allah ta'ala ya ba da izini kan a yi ceton, wannan shine sharɗi na farko. Na biyu, wa yarda, Allah ya yarda, haza sharɗu thani, wannan shine sharaɗi na biyu. Yarda anil mashfu'i lahu, ma'ana ya yarda da wanda za a ceton. Wa huwa la yarda illa anil mu'min, shi kuma ba zai yarda a ceci kowa ba sai mumini. Ammal kafir fala yarda anhu, amma kafiri Allah ba zai yarda ba a cece shi. Mala ya ce fal mukhalifuna li ahli sunnati fi shafa'ati ala tarfai naqidin. Waɗanda suke saba ma Ahlus sunna su kuma sun kasu kashi biyu da rabi. Minhum man ankara shafa'a, daga cikinsu akwai waɗanda suka ƙi ceton ne gaba ɗaya, ko sun kasu kashi biyu, wannan suna warware wannan, ko waɗanda suka yi musun cewa ba ceton gaba ɗaya su ne khawarijawa da mu'tazila, alladhina yukaffiruna bil kaba'ir allati duna shirk. Su me yasa suka ce ba ceto? Saboda dama su suna kafirta mutum don ya aikata kabira, ya aikata laifin da bai kai shirka ba. A ta ɗaya gefen kuma, man ya galu fi isbati shafa'a, su kuma sun saba ma Ahlus sunna ne saboda sun wuce gona da iri wurin tabbatar da ceton. Humul mutasawwifa, su ne sufaye. Ai kuna jin su. Su kan hadda rashin kunya ma al'amarin su wajen da rena Allah ko? Misali, wanda yake cewa tun a duniya ma wai wata ta mutu kuma muridi ne ko? Me ake fara muridi?
Muridi.
Yawwa. Muridi ko mace ce ma muridiya, sai yarta ta rasu. Eh? Da yarta ta rasu sai kai ta gaya ma babban shehi cewa yarta fa ta rasu. Shehin ya je ya bi mala'ikan ɗaukan ran da ya ɗauka zai yi sama. Sai je ya same shi a can saman, ya ce, "Ka bani ran muridina, muridiyata."
Ha, to ai time ɗin ne kuma Allah ne ya umarce ni da in ɗauke ne. Ya ce eh, ni na san Allah ne ya umarce ka, amma ni ba dama in ci alfarma. Sai ce a to ni ai ba wuri na za ka zo ba. Na ce ka bani rai. Sai suka yi jayayya, sai ya fyauce jakan da duk ran ma ke ciki, ya zazzage tun daga sama. Shikenan ran ya dawo duniya ma an fasa, duk wanda ya mutu a wannan ranar ma ya tashi a kai. To da Allah ka duba wannan. Eh? Sosai ma. To kaga wannan har sun wuce iyaka da rena Allah a cikin al'amarin. Ko wanda ya rubuta cewa a ranar kiyama ceton a babban riga ne za a sa duk wanda ya bi Shehu Abdulkadir ko Shehu Ahmadu Tijjani a babban riga a tsallaka da shi siraɗi a kai shi aljanna. Wallahu a'lam. Wayannan almutasawwifa da alquburiyya masu bautan kabari suna nan su ma a Kano ko? Wayannan kuburiyun da zo wurin kabari su ce mai yayi tsada, fetur yayi menene menene, Shehu ka mana, Shehu ka sake mana, Shehu a dube halin da muke ciki a ƙasar nan.
Duk sufaye ne.
Duk sufaye. Alladhina ya'tamiduna ala shafa'a, su gaba ɗaya sun dogara akan ceto ne kawai. Mutum zai aikata laifi ya ce mu muna ne, mu mun riga mun san aikinmu ba zai kai mu aljanna ba, muna ƙoƙarin neman ceton Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Wa yalja'una ila al-qubur, suna koma kaburbura, wa yastaghithuna bil amwat, suna neman agaji da matattu, yatlubuna minhum shafa'a, suna son matattun su su cece su, suna kiran kansu shehunai. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Ya'budunahum min ajli an yashfa'u lahum inda Allah. Suna bautata musu ne wai saboda su cece su a wajen Allah. Shine ma'anar shufa'auna inda Allah, sune masu ceton mu a wajen Allah. Amma wasat, mun ce ɓangarori guda biyu da rabi, to waɗanda suka tsaya tsaka-tsaki fa, fahum Ahlus sunnati wal jama'a, sune Ahlus sunnati wal jama'a. Falam yanfau shafa'ata mutlaqan, busu ce ba ceto ba kwata-kwata, walam yathbituha mutlaqan, kuma busu tabbatar da ceto ba gaba ɗaya. Bal athbatuha bi shartaini, sun tabbatar da shi ne da sharaɗi guda biyu, alwaridaini fil kitabi was sunna, waɗanda sun ka zo a littafin Allah da sunnar manzon Allah. Haza hasilul bahsi an shafa'a. Wannan shine a taƙaice bahasi da aka gabatar akan shafa'a. Yanzu su ahli sunna sun yadda za a yi ceto, amma ba wa kowa da kowa ba, wa muminai. In dai kana da la ilaha illallah, kana da imani da Allah, in ka je gaban Allah da laifi ko, to kana da chance ɗin a cece ka. Amma dole ne a cece ka? A'a, sai Allah ya yarda, ya ga dama, ya sa ka a list ɗin wanda za a ceta, sai a cece ka. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله.